Dokar tuƙi na ɗaya daga cikin dokoki masu tsauri a garin London. Dukkan titunan da ke cikin garin London na ɗauke da tsarin doka da ke nuna yadda mai tuƙa abin hawa ya kamata ya yi a lokacin da yake kan titi, kama daga bin dokar alamomin tsayawa da na tafiya har izuwa inda mutum ya kamata ya bi a lokacin da yake tuƙa mota ƙarama ko kuma babba, har ma da kekuna. Har ila yau, dokar bata tsaya a nan ba, tana aiki a duk lokacin da mutum ya ajiye motarsa domin yin wani abu na ƙashin kansa. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗin shiga ta hanyar biyan kuɗin gurin da mutum ya ajiye motarsa har na tsawon lokacin da zai motsa da abin hawansa.
Gaskiya tuki is very safe a garin nan. Kamar watan baya ma da ya wuce, an fito da wata sabuwar doka ta idan aka kama ka kana waya, za a cire ma point 6 a cikin license ɗinka. Kuma license ɗinka na garin nan yana da point 12 ne. In aka cire shida, kaga saura shida. Kuma za a caje ka fan 200 a wannan saboda kawai an kama kana da waya. Kuma yanzu fan 200 kaga ai tana da at least zaka kana magana sama da 100,000 kenan a kuɗin Najeriya. So za a yi fining ɗinka. Aka kama ka so biyu kuma, za ma a ƙwace license ɗinka gaba ɗaya, kuma za a banning ɗinka na shekara 2 zuwa 3. Ba za a ƙara tuƙi ba har sai ka shiga taitayinka. So ba a yadda kai waya da kana tuƙi kana waya ba. Sannan kuma suna kama masu gudu. Akwai speed cameras duk titin da ka bi. Akwai su wajen traffic light, akwai kuma inda ma za a ga laɓe su, ɓoye su aka yi saboda a kama masu gudu ko masu yin aikata laifi wanda bai dace ba. So idan aka kama ka shi ma kana gudu, shi ma ticket ne za a biya, za ka biya fine, kuma za a iya cire ma license. Kuma za a tsaya a questioning ɗinka, meye dalilin ka na gudu, wa ya sa ka gudu, kuma ina za ka haka kake gudu. Za a bincike a ga mashin kana da inshora, kana da full license na tuki, ka kai age da ya kamata ka tuka wannan set ɗin motar, in karama ce, in babba ce. So duk wannan ana wannan tambayoyin, kuma ana duba komai ne a cikin system. Ba sai sun je ko ina ba. Duk ma'aikatan garin nan, ɗan sanda ne yake kusan aiki uku ko hudu, zai kuma iya kowane aiki na, for example, kamar aikinmu na road safety ko na VIO, dan sanda ne duk zai daga cikin motarsa yana da system ɗin da zai gaya mai komai, da gidan da kake, da motar kai, daga gidan da ta fito, da address, da komai, da inshora. Idan ma ba inshora, zai system ɗinsa na cikin motarsa zai gaya mai. Kuma kyamara ce suke da ita a kamar wajejen bonnet ɗin mota na gaba. Duk inda suka gitta ka gitta, to za ta yi scanning ɗin plate number mota ka ne, zai gaya masu straight away cikin system baka inshora ba ko ba ka da wani abu da ake kira MOT. Shi MOT abu ne da ake yi na shekara-shekara wajen bangaren a duba ya lafiyar motar ka yake, ka zuba sababbin tayoyi, kana duba gejin bakin manka, sannan tana good condition na za ta iya hawa titi, ba ta hayaki. Don a garin nan ma ba a ka tuka mota mai hayaki ba, ko mota wacce taya ta siɗi ko ta fara mutuwa taya. So akwai dokoki da yawa da za mu daɗe za mu yi ta lissafa su ne. So in dai ka bi doka, za ka zauna lafiya. In baka bi doka ba, to kai ma ka san me ka taro kanka. Faɗan da ya fi ƙarfinka shi ka taro kanka, in dai har ka ce ba za ka bi dokar garin nan ba. Akwai, muna da white, yellow, muna da yellow line, muna da white line a titi. Duk inda yake da layi, watan shi yellow line guda ɗaya ko biyu, ba a yadda kai parking a gurin ba. Muna da zebra crossing. Zebra crossing shine bangare kamar wajen tsallakawa na pedestrian, mutane ko yara ko tsofaffi ko waye dai, duk wani road user, to za ga an sa mai zebra crossing, dole ka tsaya su tsallaka. Yellow line ba a yadda a kowane lokaci kai parking ba. White line kaɗai aka yadda kai parking a gurin. Akwai wajen da za ka biya, ka biya awannin da za ka yi. Akwai wanda kuma wajen da is free, za ka iya aji motar ka haka je gama zirga-zirgar ka dawo. In kuma resident ne kai na gurin, akwai takardun da za su baka ka sa a gaban motar ka cewa kai resident ne na gurin, ba tare da sai ka biya wasu charges ko wani kuɗin parking mutum da gidanka a nan yake. Bako ne dai in ya zo, ko ka zo tsayawa ko ka zo ɗaukan wani, in dai za ka wuce sama da minti 5 ko 10, dole gaskiya ka biya wannan haraji na parking da za ka yi. To shine dokokinsu. Idan baka biya ba, akwai penalties. Za ka biya fan 30 na parking a wannan gurin. Idan ka wuce sati 2 baka biya fan 30 ɗin nan ba, zai koma fan 60. Kullum duk bayan sati 2 zai ke karuwa, har in suka ga baka da alamun biya, to sai a fara questioning ɗinka. Idan ka ƙi ko kana nema ka musu wasa da hankali, za su iya turowa har gida a ɗau motarka, a ɗauke ta a kai ta inda Ma'aikatar su yake na har sai ka zo ka yi bayanin dalilin da yasa ka ajiye mota ba tare da ka biya ba.
Bayan mun samu bayani daga bakin Injiniya Abba Ibrahim Abdullahi wanda ya yi mana bayani akan dokar tuƙi, shi ma Malam Umar Bala ya ƙara yi mana bayani akan wannan doka.
Al'amura ne wanda duk wanda yake da mota ko kuma an kana da gida, kamar ma misali dai kamar yadda kai maganar traffic light. Idan ka zo kana da mota, duk mota da kake hawa dole kana da license da cewa kuma license ɗin nan yana da rajista. A gwamnatin sun san da kai kana tuƙa mota. Sannan kuma idan kana da mota, duk motar da kake tuƙa ko kuma ko duk wanda motar da zaka hau tana da registration, wanda takardu ne wanda duk motar da aka siya tana da shi, kuma gwamnati ta san waye mai motar. So idan a lokacin da ka fito daga gidanka har zuwa duk inda zaka je, ko ina akwai kamera CCTV, wanda yawanci wannan kamera tana recording ɗin duk abubuwan da mutane suke shiga suna fita. Akwai kuma motar 'yan sanda wadda ita ma tana da kamera. Idan motar ka ba ta da rajista ko ba ta da inshora, za su iya tsayar da kai, wanda wannan kamera ɗin ta jikin motar su ko ya ta haska lambar motar ka, kwamfutar za ta gaya musu cewa waye mai motar, ko kuma motar tana da inshora ko ba ta da ita, ko kuma motar sata ce saboda an yi registration ɗinta stolen, ko kuma cewa wannan mai motar an dakatar da shi daga tuƙi saboda wata karya doka da ta yi. To daga duk abin da ka yi, duk dokar da ka karya, akwai hukunci a kanta. Kuma yawanci hukuncin, ko da aka yanke maka hukuncin cewa an hana ka tuƙi, babu yadda za ka je kai tuƙin. So duk wannan akwai irin saboda registration ne da kuma CCTV camera, irin saboda yanzu an samu ci gaba. Kuma irin wannan ci gaban shine wanda duk abin da kake ana ganin ka, kuma duk abin da zaka je ka yi, ko da babu kamera a wajen, akwai kamar masu tuƙa mashin ko kuma buses wanda suke a titi, su ma akwai kamarori a jiki, wanda ko da wani abu ya faru, idan ba su kamara, idan babu CCTV a wurin, which yawanci gaskiya ko ina akwai, amma maybe za a iya samun ɗan tazara inda babu ko wani abu, amma akwai masu private motoci wanda suke saka kamera saboda yawanci tana da mahimmanci. Ko kuma akwai buses wanda suke ɗaukan mutane, kamar motoci haka wanda suke ɗaukan mutane su kai su motocin sufuri, duk yawanci suna da kamera, kuma suna da cameras a ko'ina a jikinsu, inda duk abin da ya faru dole ko ɗaya ko biyu, somehow wani zai ɗauka, wani zai samu wannan information ɗin cewa abin da ya faru, za a iya investigating a gano cewa ga abin da ya faru. So da haka doka a Ingila tana da matsayi, tana da ƙarfi sosai, kuma mutane suna bin doka saboda suna respecting abubuwan da gwamnati suka ƙa'idojin da gwamnati ta yanke. Saboda haka duk abin da za ka yi dole ne ka bi doka, kuma rashin bin doka za a iya kai mutum kurkuku ko kuma a yanke mai wani hukunci wanda za a ce ka biya, a ci tararka. Wannan tarar kuma tana da zafi, kamar idan aikin tuƙi ne, ka karya doka a matsayinka na direba, wuta ta traffic light ta tsaye da kai, ka ƙi tsayawa. To idan wannan traffic light ɗin za ta iya ɗaukan hotonka ko hoton lambar motarka, za a iya zuwa a bincike. Idan kai ne mai registration ɗin motar, za a aika maka da takarda cewa gwamnati tana neman, kotu tana neman ka, ko kuma ka aika musu da waye yake tuƙa wannan mota a wannan lokaci. To idan ma ba kai ba ne ba, to wa ka ba motarka a wannan rana, a wannan lokaci da za su aika maka lokacin da abin ya faru. Idan sun ɗauke ka ta gaba ne, za a iya samun hoton waye yake tuƙa motar. Idan ma ka ce baka sani ba, za a iya nuna, za su iya aiko maka da hoton da wasiƙa da kuma hoton ainihin mai tuƙa motar, za ka iya tantancewa wane ne in ma ka manta kenan. Kuma yawanci ba irin abin da za ka manta ba ne ba, saboda irin wannan baya ɗaukan dogon lokaci kamun su aiko maka da wannan takardar da cewa gwamnati tana tuhumar ka da karya dokar tuƙi. Saboda haka ba abun ba ne da za ka manta tsakanin kwana 5 zuwa kwana 10. Ba yadda za a ce ka manta ranar da kwana 10 waye tuƙa motar ka in ma ba kai ba ne. Dole za ka sani. Ko kuma za ka iya Zuwa ka yi lissafi ga cewa ya aka yi hammu wani jihar mota kai karya doka. Saboda haka su a matsayin a wajensu na gwamnati, idan ba za ka iya tantancewa waye ba ne, to laifinka ne. Saboda haka kai ne kake da registration. Saboda haka duk kai sakaci wani ya ɗau mota ka, idan siyar da motar ka kai za ka aikawa da gwamnati, hukumar kula da motoci, cewa ka sai da motar ka, kuma wanda ya sai motar ka ya baka information din address din shi da cikakken sunan shi, wanda za ka cika kai ma ka aika musu cewa wannan mota da rana kaza, lokaci kaza na sai da ita, ba a hannuna take ba. Saboda haka za ka aika wa gwamnati takardun mota, su kuma, oh, well done, su kuma gwamnati masu hukumar kula da motoci su ne za su aika da wancan sabon wanda ya sai mota information cewa kafi ya sai mota lokaci kaza, rana kaza, kuma da sunan shi a cikin takardun. Saboda haka duk abin da ka yi gwamnati tana sane da shi, kuma duk dokar da ka karya akwai abubuwa, akwai hanyoyi da dama da za a iya ganowa har a zo a gano waye ainihin ya yi irin wannan laifin.
Dukkan iyali na da matuƙar muhimmanci a garin London domin irin kulawar da suke samu daga gwamnatin da ke tafiyar da al'amuran garin. Sai dai akwai kulawa ta musamman da ake ba mata da yara don samun ingantacciyar rayuwa. Yara marayu na cin moriyar wannan aiki kasancewar ba su da yadda za su kula da kansu.
Ko da yaro bai da uba ko bai da uwa, gwamnatin nan ƙasan suna kula da su sosai sosai. Ballantana idan suna da uwa babu uba, sai a ba su gida gurin zama. Su ma gwamnatin suke biyan kuɗin gidan nan. Ko da haya suka yi gurin permanent landlords, government za su biya. Ko da council house ne da ba ta aiki tana zaune tana kula da 'ya'yanta, government za su biya. To don haka nan gwamnati na nan ƙasai sun ɗauki nauyin yara da mata fiye da yadda suke kula da mazan.
Shi ma Malam Muhammad Nuruddin Aliyu ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda ake tausaya wa mutane tare da taimakon marasa galihu a garin London.
To, Malam Jamilu, ka yi magana kan yadda ake magana, misali kamar yadda ake tausaya wa mutane ko kuma marasa galihu ko kuma taimako. To, taimako ya kasu kusan kashi-kashi. Misali, kaga kamar an ce misali a in baka aiki ana tallafa maka. Eh, wannan gaskiya ne, in baka aiki akwai ɗan kuɗin kashewa da akan baka. Amma wannan ɗan kuɗin kashewa bai wai taka kara karye ba, kuma gara dai ka je ka nemi kai aikin. To amma kada kai tunanin wai dan an ce maka baka aiki za a dinga baka dan ana ba da kuɗin taimako, wai kuma ka ce a'a, to bari in kwanta in zauna ba zan nemi aiki ba. A'a. Ai za ka dinga fita ne neman aiki, za a dinga ganin takardun da kake neman aikin, aikin ne baka samu ba. Kafin a biya ka ɗin, ba wai kawai kwanciya za ka yi ba, ai ni ba na aiki bari a dinga biya na. Ba haka abin yake ba. Za ka dinga fita neman aikin ko ana gani duk sati a ga abin inda ka je neman aiki da sauransu. Sannan wannan in watan ya zo ko in sati ake baka, a baka abin da ya dace. To, wani abu na biyu kuma shine wato kamar wanda baya da galihu, kamar in ce maka misali mutanen da kamar wanda kamar zan ce maka kamar harka ta guragu, wanda kama a ce maka gurgu ne ko kuma yana da dai wata cuta dai wadda ta kasance yana neman taimakon gwamnati. To gaskiya na jima ban ga abin da ya bani sha'awa kamar haka. Wato akasari za ka ga cewa su in dai a gida ko kai ne ko kuma ɗaya daga cikin 'ya'yanka ko kuma menene, a ce akwai misali kamar mai ɗan gurgu haka ko kuma wanda bai iya tafiya ko kuma yana da wani yanayi wanda ke nuna cewa shi yana da 'yan matsala. Za ka ga cewa misali ana ba su misali taimako daga wurin gwamnati sosai. Kuma misali in ka bi misali in ka je ga misali kama a kan abin hawa, za ka ga cewa misali in akwai gurgu wanda yake da abin hawa, za ka ga shi doka ta ba shi dama. Akwai wani abu da ake kira ba a fakin kan yellow line, zan ce maka ɗorowar layi, akwai ko kuma shi zai iya maka fakin a duk inda ya ga dama, amma zai nuna alamar cewa shi gurgu ne. Saboda shi gurgu ne kuma shi yasa kuma za ka kasance cewa wato kusan kamar ma motoci idan suna buƙatar mota haka kuma kamar Akwai wani taimako da gwamnati ke ba su su sai abin hawa. To za ka ga misali gaskiya ana kula da su fiye da yadda kake tunani, saboda kuma abubuwan ban sha'awa da yadda ake kula, a nuna masu so, a nuna masu ƙauna komai. In misali kaman za ka yi tafiya, ka shiga misali ko kan jirgin ƙasa ko kuma mota, za ka ga cewa akwai wuraren zama ma na musamman da ake yi na misali ko mata da ke da iyali, yara, ko kuma ciki, ko kuma wanda bai da ƙarfi, tsofaffi haka. To akwai su wuraren su musamman ma na misali ma in kana cikin jirgi, misali irin aka samu tsoho, kaga tsoho ya taho wanda ba a iya tsayuwa, doka ta ba dama kai ka tashi ka bashi wuri ya zauna, sai dai in bai so ya nuna maka bai so. To gaskiya ana kula da su ta ɓangarori daban-daban, tun daga yanayin ko aikinsu. In misali ma suna zuwa aiki ne, ko ya kasance a ce idan ya je wurin aikin shi kaman sai an ɗan taimaka mashi da abin da ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma guragu su hau wuri, sai duk sai an bashi wannan taimakon, kuma babu tsangwama, ba za a tsangwami mutum ba kan halittar shi, kan wani abu haka. To akwai abin al'ajabi da sha'awa a nan wuraren gaskiya matuka, wanda in na ce zan dinga bayyane maka yanda abin ma yake ma, ina jin sai mu kai safiya ba mu gama ba.
A ɓangaren yanayi kuwa, mun tambayi Malam Muhammad Nuruddin Aliyu yadda yanayin garin London yake, domin hasashe ya nuna cewa garin London gari ne da yake da yanayin sanyi a koda yaushe.
Batun yanayi ai kamar dai yanzu ai kana gani na gani da jacket ɗina, alama ce ta dai akwai sanyi, duk da dai cewa sanyin ya zo tafiya. Kuma ina ganin ma nan da ina jin sati mai zuwa lokaci zai canza, amma da yake yanayin ne kan canza. Da in muka farkon da na zo ƙasar nan misali a 2007, zan ga cewa har snow ake yi wanda sai ka sa manya-manyan takalma wurin tafiya ka shiga sosai. Amma yanzu saboda yanayi na canzawa, sanyin shi kanshi ƙara gaba yake daga Disamba. Yanzu ma in ka kula ma cewa sai cikin January ake sanyin sosai, February, watan Janairu. To shi sanyi wani abu ne wanda zan ce ga mutumin da zai zo daga wani wuri zai kasance cewa dole ya ji shi. Amma abin kuma da zai baka sha'awa da mamaki shine akwai su wa'anda zaka gani da yake saboda ko ƙasar ce tasu, zaka ga cewa sanyin nan ba sa jin shi kamar yadda mutane ke ji. Zaka ga mutum ma da gajeren wandon shi yana yawon shi kuma ana sanyin sosai, amma saboda sabo da yanayin ya zamanto cewa baya jin shi ɗin. Kuma da lokaci da lokaci, sannu a hankali, in kana zaune wuri zaka zo kai ma ka saba, tun jikinka bai saba ba zai dinga ɗauka har ya kasance cewa kai ma ka saba, amma ba wai sabo kamar yadda su suka saba ba. Kuma idan aka ce maka yanayi ya canza, wato kaman cewa lokaci ne na sama, ko kuma in ce maka hantsi, rana za ta fito. Dama lokaci ne wanda wani lokaci ma ran da aka ce an ɗan yi zafi misali ya kai kamar in ce abin nan 30, za ka gansu suna yawo kamar misali ba daga su sai gajeren wando. To kuma zafin ya kasance za ka ga wani lokacin aka yi zafi da yake za ga nan gidaje babu kamar fanka haka sai hita, saboda yanayi ne na gari ne kawai sai dai hita, ba batun zafi ba, zafi ba wani na wani ɗan lokaci ne wanda bai wuce kila sati 2 ko sati 3 ba zafin sosai shi ke na abin nan, sai dai irin dai gari ya ɗan shar ɗin nan dai ana dai sha'awa saboda babu sanyi sosai. Kuma idan ya kasance dai kamar mu yanayin da wato lokacin shine dai za ka ga kuma dare yakan jima bai yi ba in aka ce maka sama zo, saboda za ka ga mu kamar mu wani lokaci sai ka kai ƙarfe 10, wani wurin ma har 11 ba kai sallar isha ba. To amma kuma wanda akasarin lokacin sanyi, wanda idan lokacin sanyi ne kuma zai kasance wani wurin 3:30, 4:30 ka yi har ishanka ka manta. To wannan shine abin nan ɗin da kawai muke ɗan gani wanda akasari da ƙasashen inda muka fito.